Wani labari da muke samowa yanzu shine cewa wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu ta razana da ganin shiri na gagarumin uwar zanga-zanga da za a yi, kuma ba su da niyya za su yi wa talakawan Najeriya adalci, domin basira ma na mulkin ba su da shi. Saboda haka abin da yanzu suka koma yi shine sun samu waɗansu suka ba su kuɗi, sun ayana kansu wai kungiyan gamayan neman tabbatar da demokradiyya. Sun ce suna da haɗin kai da haɗa hannu da waɗansu daga ciki da wajen Najeriya, kuma suna gayyacin mutane zuwa nasu zanga-zanga wanda suka lakaba mata sunan cewa ba mu yarda da juyin mulkin soja ba. Kuma wai za su yi soma shi a ranar 23 ga watan 7 nan, kuma za su yi shi a wannan dandalin na haɗin kai na Abuja wanda ake soma kowane zanga-zanga, wanda mu ma waɗanda suke a cikin Abuja za su haɗu su fara nasu zanga-zanga. Akwai kuma sunayen mutane da yawa waɗanda suka lissafta cewa za su kawo ba'asi a wannan zanga-zangan nasu, taron nasu. Shugaban wannan taron sun ce Oshiomhole ne, tsohon gwamna na Edo. Sun ce shi wanda zai haɗa hannu da shi shugabanci wannan taron, Senator Shehu Sani, Comrade Shehu Sani, Senator na da daga Kaduna. Akwai a cikin waɗanda za su kawo ba'asi shi Babanmu Alhaji Tanko Yakasai, akwai tsohon gwamnan Osun, Rauf Aregbesola, akwai Rochas Okorocha, akwai Dr. Kayode Fayemi, akwai Comrade Segun Mayegun, akwai Alhaji Yerima Shettima, akwai Honorable James Faleke, akwai Alhaji Asari Dokubo, akwai Chief Mrs. Fashola, Folashade Tinubu Ojo, akwai Chief Barrister Oliver Konko, akwai Barrister Abuka Amo Baba Onalo, akwai kuma Honorable Kaka Usman. Wayannan su ne a bisa ga bayanin su za su kawo ba'asi a wannan taron su na cewa wanda suka lankaba mata suna da cewa mun yi tir da yunkurin juyin mulkin soja. Idan ba ku fahimci wannan manufansu shine yanzu suna nema su shafa wa gagarumin zanga-zanga nan kashin kaza. Amma ai ba za a ji mutuwa na ɗa da aka haifa a bakin mayya ungozoma ba. Mu ba mu taba a cikin zanga-zanganmu mun nemi soja ma su karɓa mulki ba. Illa abin da muna nema sojojin Najeriya su yi shine aikin da ake biyan su su yi, su tafi su je su fatattake yan bindiga waɗanda suka kori mutanenmu daga gidajensu, sun karɓa gonakinsu, sun hana su noma. Wannan shine aikin sojan, kuma muna so su yi, su da yan sanda. Saboda haka idan yanzu suna maganan juyin mulki, kenan mulkin Najeriya ya gagare su, suna nema su mika mulki wa sojoji a bayan fage. Kuma suna nema su shafa wa zanga-zanga kashin kaza. Mu mun ki. Ba za mu fasa wannan zanga-zangan ba In kuma Tinubu da mutanensa suka fara zanga-zanga a ranar 23, to kenan yan Najeriya mun samu tabbatarwa da ƙarfin gwiwa cewa za mu fita wanmu da kwarkwata mu, mu mamaye ko'ina a gan wane ne yake da wannan Najeriya. Kuma duk wurin da aka lissafta sunayen sunan suna da mutunci a idanun mutane. Amma idan kuwa sun zubar da mutuncinsu kamar yadda aka yaudare malamai suka yi, yanzu suna fama su zare igiya a wuyoyinsu.